'Yan jarida na ganin baikon mai horar da ƙungiyar Manchester United a kan ajiye ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ya yi, musamman a wasanni da suka fafata, ya ajiye shi a wasan Brighton, kana ma wasan da ƙungiyar ta Manchester ta fafata ta samu nasara a kan Liverpool, mai horarwan ya ƙara ajiye ɗan wasan. Sai dai abin tambayar shi ne, kullum idan 'yan jarida sun tambayi mai horarwa batun Cristiano Ronaldo a kan burinsa na barin ƙungiyar, sai ya ce har yanzu Ronaldo yana daga cikin tsare-tsarensa. Bayan tashi daga wasan, mai horarwa an tambaye shi akan makomar Cristiano Ronaldo, ya bayyana ɗan wasan ba kowane wasanni ne zai dinga samu yana fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Wasu wasannin za a fara da shi, wasu wasannin kuma ba za a ga fuskar ɗan wasan ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille ta cimma yarjejeniya da Manchester United akan ɗaukan ɗan wasa Eric Bailly. An yi duk wata cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu. Sai dai ɗan wasan zai je ƙungiyar ƙwallon ƙafan ne a yarjejeniya, idan ɗan wasan ya yi musu zuwa kaka mai zuwa za su biya kuɗin ɗan wasan da yarjejeniyar idan ƙungiyar ta Marseille ta ci gaba da kasancewa a gasar zakarun nahiyar Turai. Har yanzu dai Arsenal ba ta fita daga zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Leicester City ba Youri Tielemans. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ana tambayarsa akan 'yan wasannin da za su ƙara ɗaukowa, inda ya bayyana sun haƙura da ɗauko ɗan wasa Youri Tielemans tunda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ba sai da shi za ta yi ba, inda suka mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasan tsakiya na AC Milan Sandro Tonali. Sai dai mai horarwa a ƙarshen maganarsa ya bayyana har yanzu ba za su haƙura akan zawarcin ɗan wasan Tielemans na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester City ba. Dillalin ɗan wasa Bernardo Silva Jorge Mendes ya bayyana ɗan wasan ko kusa ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, inda ɗan wasan dai da dillalinsa sun tattauna akan makomarsa. Sai dai dillalin ya ce sun cimma yarjejeniya da ɗan wasan, ya ce zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City, saɓanin a baya ana danganta ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wasu rahotannin ke nuni da sun cimma yarjejeniya da Barcelona ma. Sai dai ƙungiyar ta Manchester City ta buɗe tattaunawar ƙarin kwantiragin wannan ɗan wasa a ƙungiyar. Har yanzu Chelsea dai bata haƙura akan ɗaukan ɗan wasa Wesley Fofana ba, inda ta Chelsea ta ƙara tura tayinta da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester City. Sai dai Leicester City bata shirya sai da wannan ɗan wasa ba. Ɗan wasan bai kasance da 'yan wasanni a satin nan ba da suka fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta gasar Premier League. Ana ganin ƙungiyar tana buƙatar wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa da ita. Kowane lokaci Napoli ka iya tabbatar da ɗaukan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Keylor Navas. Tun bayan zuwan Galtier ya bayyana wa wannan mai tsaron ragar baya daga cikin mai tsaron ragar da zai dinga kama wa ƙungiyar. A saɓanin baya masu tsaron raga biyu ne suke kamawa, inda ya bayyana masa mutum ɗaya ne zai dinga kamawa Keylor Navas sai dai ya haƙura. Ana dab da Fabrizio Romano ya tabbatar da an gama cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford akan ɗaukan ɗan wasa Joao Pedro. Duka wata cimma yarjejeniya, albashin wannan ɗan wasa da kuma kuɗin da za a biya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Watford an gama cimmawa, inda ɗan wasan zai zo a masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan a cikin satin nan. Kana ɗan wasan ya rattaba tsawon kwantiragi na tsawon shekaru 6 da ƙungiyar. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea akan ɗaukan ɗan wasan baya Emerson Palmieri. Ɗan wasan dai zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2026. A kakar da ta gabata ɗan wasan ya shafe ta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea zuwa Olympique Lyon a mataki na aro. Sai dai Lyon ɗin ta so ɗaukan wannan ɗan wasa, kuɗin da ƙungiyar ta Chelsea ta bayyana ne ya mata tsada. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta Chelsea da kuma ƙungiyar ta West Ham akan ɗaukar. Fabrizio Romano ya tabbatar da ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin Barcelona akan ɗaukan ɗan wasa Aubameyang wa Chelsea. Chelsea dai ta amince za ta biya kuɗin wannan ɗan wasa, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan tana son ta haɗa cinikin ɗan wasan da na Marcos Alonso, inda Barcelona ta bayyana mata sam bata yarda da wannan ciniki ba. Barcelona dai na son su samu kuɗin da za ta yi wa ɗan wasa Kounde rijistar La Liga kafin a rufe gasar sauya sheƙa. An tambayi Unai Emery a dangane da ɗan wasansa na baya Foyth da Barcelona take nema. Unai Emery ya bayyana ɗan wasan jajirtaccen ɗan wasa ne da yake ba shi gudunmawa, Kuma ba su shirya saida wannan ɗan wasa ba, sai dai idan ɗan wasan shi ya matsa yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ba za su hana shi barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Unai Emery ya bayyana ɗan wasan yana da gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Villarreal a wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta bayyana ba za ta ƙi saida ɗan wasa Dele Alli ba idan har dai ta samu tayin da take so ma ƙungiyar da take son ɗaukan wannan ɗan wasa. Dele Alli dai ya bayyana wa ƙungiyar ta Everton yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da zai dinga fafata wasa mako bayan mako. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ita ce kan gaba wajen zawarcinsa, inda Besiktas ta yadda za ta biya kuɗin Everton take buƙata akan ɗau. Manchester United ta tabbatar da gwajin lafiyar ɗan wasa Casemiro da ta ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Manchester United ta tabbatar da ta masa gwajin lafiya, ɗan wasan zai ɗaga riga mai namba 18 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda aka hango fuskar ɗan wasan ma a ranar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United take fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Old Trafford. Duk da ta ɗauki ɗan wasa Casemiro, Manchester United ba ta haƙura da ci gaba da inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata ba, inda har yanzu Manchester take zawarcin ɗan wasan Chelsea Pulisic, sai dai Manchester na zawarcin ɗan wasan ne a mataki na aro, kana ta biya kuɗin ɗan wasan idan ya taka muhimmiyar rawa a ƙarshen shekara. Sai dai Chelsea ba ta yadda a ɗauki wannan ɗan wasa a mataki na aro ba.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta tabbatar da sabunta kwantiragin kaftin ɗinta Jamie Vardy har tsawon shekaru 2. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila ya tabbatar da ƙarin kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2024. Ɗan wasan mai shekara 35 ya tabbatar da ci gaba da zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama dai a baya-bayan nan sun fara zawarcinsa. Manchester United na daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suke zawarcin wannan ɗan wasa, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea akan ɗaukan ɗan wasan Jamie Vardy. A ranar Asabar aka hango ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta fitar da jerin 'yan wasannin da za su fafata masa wasanni a ranar Lahadi, inda ba a hango ɗan wasa Antony a cikinsu ba. Ɗan wasan dai ya nuna wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, duba da yanayin ɗan wasan yana son ya fafata wasansa a gasar Premier League, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya dawo ya biyo mai horarwarsa Erik ten Hag. Ɗan wasan dai na son ya raba gari da ƙungiyar. Ana tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ɗaukan ɗan wasa Nicolas Pepe. Nicolas Pepe tun da bayan zuwan ɗan wasa Gabriel Jesus, ɗan wasan dai baya samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda OGC Nice ta buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ta ba ta ɗan wasan koda a mataki na aro ne, idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa sai ta siye shi daga baya. Sevilla dai ta bayyana ba ta zawarcin wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lecce ta amince ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na baya Samuel Umtiti, inda Lecce ta buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona sai dai ta biya albashin wannan ɗan wasa ga baki ɗaya. Lecce dai ta bayyana wa Barcelona ba za ta biya komai a cikin albashin wannan ɗan wasa ba. Barcelona ta amince ta ba da wannan ɗan wasa. Ɗan wasan dai zai je ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Lecce da ke ƙasar Italiya a sati mai zuwa a yi masa gwajin lafiya, kana ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na aro. Idan ɗan wasan dai da ƙungiyar ƙwallon ƙafan sun ci gaba da kasancewa a gasar Serie A, Lecce za ta siyi ɗan wasan a mataki na dindindin. West Ham na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo na tsakiya Lazaro Vinicius, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta tura tayin Euro miliyan 6 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Flamengo. Sai dai Flamengo ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham ta tura mata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta buƙaci ta ƙara a kan ɗan wasan. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham ka iya cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa akan zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. West Ham dai ta fara gasar Premier har yanzu ba ta fara gasar da ƙafar dama ba, inda ta yi rashin wasanni uku. OGC.